To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda kasuwar gwamnan ɗan bindigan nan, wato Kacalla Sani Yalo, ya dai saki faifan bidiyo a cikin kasuwa yana gaya wa gwamnatin jihar Zamfara da kuma sojojin ƙasar ta Najeriya akan cewa yana raye, babu wani mahalukin da ya kashe shi. Don haka maganar da ake ta yaɗawa akan cewa sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe kasuwar gwamnan ɗan bindiga Kacalla Yalo ƙarya ne, kamar yadda kuke ganin shi a cikin wannan faifan bidiyon da za mu sako muku cikakken bidiyon. Sai dai ku ji irin kalamai da yake yi ga gwamnatin jihar Zamfara da kuma irin maganganu da yake akan cewa ai an kawo ƙarshen sa. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon irin yadda kasuwar gwamnan ɗan bindigan ke jawabai. Sannan kuma haka zalika dai a ɓangare guda kuma za ku ji irin yadda al'ummar yankin jihar Kanon Dabo suka yi kukan kura suka kama wani ɗan bindiga ɗauke da alburusai da kayakin sojoji. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin irin ta'asa da 'yan bindiga suke, irin yadda suke ci gaba da sanya wa mutane, inda suka sanya wa mutane biyan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da wasu malamai. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka sake garkuwa da wasu sojoji. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyo gami da 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum, gwamnan Zamfara Sani Dauda Lawal Dare. To, kai ka ce ka kashe Alhaji Sani Yalo. To, kila ina ga Alhaji Sani Yalo kurwa garai, kurwa shi a dawo nan, ga yanan filin Allah ka diba gani, ga yanan cikin gari ma diba. Nan kaga ga yanan saman mashin ɗin shi. Ka gan shi? To, Alhaji Sani Yalo ya yi ƙarfin duk wani sakare. Sai dai ta Allah. Yawwa. Kuma ka biɗi ɓarayi waɗanda suka addabe ka ƙasarka. Yawwa. Ka daina biɗan ma masu biɗan ma sasan shi ga ƙasarka. Masu ta maka gyara ƙasarka. Yawwa. In kuma kana bibiyan mu da sheri, to ga filin nan. Ina ga tun kafin ka kawo aikin gwamnati nake hidimar gabana. To, kawai ka kama hidimar gaban ka, biɗi mutanen da suka yi kashe nashe da su. Yawwa. Baka kada gizo ba, kada kai ta ƙoƙi. A gane? Yawwa. Duk wanda ke ce ma wai wannan shirme ne. Yawwa. Lafiya na.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji irin kalaman da wato Kacalla Sani Yalo yake a daidai lokacin da ake ci gaba da watsa labaran akan cewa sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe shi, inda suka ɗauko gawarsa suna ja akan babur, wanda har aka ta bidiyon ya ta yawo a kafafen sada zumunta. Duk kusan 'yan jaridu sun kawo rahoton irin nasarorin da aka samu, inda kuma a gefe guda kuma aka bayyana akan cewa wasu daga cikin yaran Dogo Gide ne suka taso shi a gaba sai da suka ga bayansa, inda kuma daga bisani aka ga sojoji sun ɗauki gawar tasa suna ci gaba da ja. To sai kuma kwatsam ga Kacalla Yalo ya bayyana kamar yadda muka sako muku a cikin wannan faifan bidiyon. Kun dai ji irin furuci da yake ga gwamnatin jihar Zamfara akan cewa yana nan da ransa, yana nan a raye, ko ƙwarzani ba ma kai ga samun inda yake ba ma ballantana a kashe shi. To amma 'yan Najeriya suna ta yawan tambaya akan cewa to me yasa idan 'yan bindiga suna bidiyoyi ko kuma idan ana waya da su ba iya bibiyar su har a je a cafke su? To shin ko me dalili? Ko kuma a'a, saboda 'yan bindiga ne suna ɗauke da makamai sai yasa jami'an tsaro ba sa zuwa, ko kuma a'a, jami'an tsaron tsoron su suke yi? To amma kuma me yasa idan 'yan gari mutum ya kafe hoton wani ɗan siyasa ko kuma hoton wani ya zazzage shi, sai ga within 24 hours sai ga an je an cafko shi? To me dalilin da yasa ba iya zuwa a je a kamo 'yan bindigan da suke bidiyo har suke iya wallafa a kafafen sada zumunta kowa na gani, sannan kuma suke kiran mutane a wayan tarho, kai hatta 'yan siyasa ma 'yan bindiga suna waya da su? To amma me yasa ba a bibiyar su? Kuma duk da numban wayar an ce babu wanda ya isa ya rijista a Najeriya ba tare da ya saka namban NIN ba, kuma namban NIN ɗin nan an ce an jona ta ne saboda tsaro. To halin da ake ciki fa, gwamnati ta bayyana dalilin da ya sa ba za a iya gano masu garkuwa da mutane ba ta hanyar NIN. Ga dai jawabin da aka yi. Babban darakta janar ta hukumar kula da shaidar ɗan ƙasa ta ƙasa, wato NIMC, Obisayo Coker-Odusote ta bayyana dalilin da ya sa ba iya gano masu garkuwa da mutane da 'yan ta'adda ta hanyar lambar shaidar ɗan ƙasa, wato NIN. Ta bayyana hakan ne duk da muhimmancin tsarin wajen inganta tsaron Najeriya, wanda kuma aka umarci kowane ɗan ƙasa ya tabbatar da cewa sai ya mallaki katin NIN. Da take magana a shirin Sunday Politics na tashar Channels Television, Coker-Odusote ta ce sau da yawa masu garkuwa da mutane kan yi amfani da wayoyin mutanen da suka sace maimakon layukansu da aka yi wa rajista. Jaridar Punch ta wallafa cewa Abisoye Coker-Odusote ta ƙara da cewa akwai wata fahimta da ke cewa wasu daga cikin masu garkuwa da mutane na iya kasancewa ba 'yan Najeriya ba ne, kuma ana iya shigo da su cikin ƙasar ta Najeriya ƙasa da awanni 48 zuwa awa 72 kafin su aikata laifin. A cewarta, akwai wata fahimta cewa wataƙila waɗannan masu garkuwa da mutane ba 'yan Najeriya ba ne, don haka ba fa lallai ba ne a iya gano su. Ba ina tabbatar da hakan ba ne, amma idan hakan ne, to ba za su kasance cikin bayananmu ba, waɗannan daga cikin yiwuwar da muke gani. Ta jaddada cewa duk da muhimmancin NIN a tsarin tantance mutane da tsaron ƙasa, masu laifi kan yi amfani da dabaru da ke sa a yi wahalar gano su, ciki har da amfani da wayoyi na waɗanda suka sace. Hukumar ta jaddada cewa NIN lamba ce ta musamman mai lambobi 11 da NIMC ke baiwa 'yan Najeriya da kuma baƙin da ke zaune a ƙasar bisa doka, kamar yadda dokar NIMS ta shekara ta 2007 ta tanada. Gwamnatin tarayya ta mayar da NIN wani muhimmin ɓangare na tsarin tsaro ta hanyar wajabta haɗa layukan waya da NIN domin ƙarfafa tantance mutane, sauƙaƙa bincike da kuma yaƙi da laifuffuka. Sai dai NIMC ta nanata cewa NIN tsarin kula da bayanan shaidar mutum ne kawai, ba tsarin bibiyar mutane ko leƙen asiri ba, kuma gano masu laifi na buƙatar haɗin gwiwar hukumomin tsaro, kamfanonin sadarwa da sauran hukumomin da abin ya shafa. To sai dai kuma kalaman nata sun ƙara janyo hankalin 'yan Najeriya, inda suka janyo gagarumin cece-kuce akan irin yadda 'yan Najeriya ke cewa, au, to shin ma kenan inda haka ne namban NIN bai da amfani, bayan kuma a baya an bayyana akan cewa duk wanda bai haɗa nambansa da NIN ba, ba zai iya samun rijista har ya waya ba. Sannan kuma ta bayyana akan cewa wai wasu 'yan ta'adda ba da lambobinsu suke waya ba, wasu kuma wai ba 'yan Najeriya ba ne. Alhalin cewa, masu sauraro, kusan kowa ya riga ya san cewa duk 'yan bindigan nan da suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya, gaba ɗayansu 'yan Najeriya ne, kuma gaba ɗayansu an san iyayensu, kama daga su Bello Turji, su Kacalla Yalo, su Ado Alero, su waye waye, dukkansu an san cewa asalinsu 'yan Najeriya ne, kuma suna cikin ƙasar ta Najeriya, kuma suna nan arewacin Najeriya, kuma an san ƙauyukan da suke. Sannan kuma suna postin bidiyon a kafafen sada zumunta, kuma sannan yawan wayoyin da suke yi suna yi ne da layukansu, amma kuma an gaza kamo su. Ita kuma kun ji bayanan da ta yi, irin yadda wasu na ganin cewa fa tabbas lamarin Najeriya fa ya zama tamkar lamarin wasan kwaikwayo. Sannan a halin da ake ciki fa ne dai al'ummar arewacin Najeriya suka fara zanga-zanga a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta bayyana akan cewa sojojin Najeriya sun samu nasarar ceto ɗaliban makarantar Oyo da aka sace, inda 'yan arewacin Najeriya, musamman ma 'yan yankin jihar Borno da kuma 'yan yankin jihar Zamfara da Katsina, suke ci gaba da zanga-zanga akan cewa shin su an mayar da 'yan uwansu da suke hannun 'yan bindiga ba mutane ba ne? Sannan kuma an mayar da ɗalibai da aka jima da sacewa, akwai ɗaliban da sun haura sama da watanni 4 suna hannun 'yan bindiga, wai sun haura wata 3, wai sun haura watanni 2 suna hannun 'yan bindiga, amma ko ma maganar su ba a yi, balantana mu ai ƙoƙarin ceto su. Amma saboda 'yan kudancin Najeriya sun fito sun yi zanga-zanga, sun nuna ɓacin ransu, gashi yanzu haka an ceto ɗalibansu wanda ba su gaza sama da mutum 43 zuwa 46 ba. Alhalin a arewacin Najeriya akwai ɗalibai sama da mutum 100, akwai ɗalibai sama da mutum 50, akwai ɗalibai sama da mutum 70, akwai ɗalibai sama da mutum 30, akwai ɗalibai sama da mutum 60 waɗanda har yanzu suke hannun masu garkuwa da mutane. An daina ma jin labarinsu, balantana ma ci gaba da ƙoƙarin ceto su. Shi yasa wasu suka fito suna zanga-zanga akan cewa kamata a fito musu da a je a ceto 'yan uwansu, domin su ma mutane ne 'yan ƙasa masu kishi. Inda wasu na ganin cewa 'yan kudancin Najeriya kamar sun fi 'yan arewacin Najeriya ci gaba, wasu kuma suna ganin cewa an fi tsoron 'yan kudancin Najeriya akan 'yan arewacin Najeriya, domin idan abu in ya faru a kudancin Najeriya, za a gwamnati tana Allah Allah, za a gwamnati tana sauri sauri, za a gwamnati tana ƙoƙarinta domin ta ga ta kawo ƙarshen wannan matsalar da ke faruwa a kudancin Najeriya. To amma me yasa idan hakan ya faru a arewacin Najeriya gwamnati bata cika mai da hankali 100% ba? Shin laifin 'yan arewacin Najeriya ne da ba san ciwon kansu ba, Ko kuma a'a, kawai an raina 'yan arewacin Najeriya ne, ko kuma a'a, kawai 'yan arewacin Najeriya ne su ne suka raina kansu, ba san darajar kansu ba, shi yasa hakan ke faruwa da su? Dan Allah masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan shin menene dalilin da yasa idan abu ya faru a kudancin Najeriya za a gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta ga ta shawo kan wannan matsalar, amma idan ya faru da 'yan arewacin Najeriya ko kuma arewacin Najeriya ko kuma da 'yan arewacin Najeriya, sai kaga gwamnatin kamar tana kwan gaba kwan baya akan shawo kan al'amuran? Shin me yasa hakan? Shin 'yan arewan ba 'yan ƙasa bane, ko kuma a'a, akwai wata dalilai? Muna so dan Allah masu sauraro a daidai wannan lokaci da mu ji irin naku ra'ayoyin, ko kuma kuna fahimtar irin abubuwan da ke wakana, wanda ko hakan wala Allah hakan zai sa 'yan arewacin Najeriya su gyara. Bar kuma mu koma can yankin jihar Kano Dabo, inda matasa suka yi kukan kora suka kama wani ɗan bindiga. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta sanar da kama wani mutum da ake zargi ɗan bindiga a ƙaramar hukumar Bichi, inda aka same shi da kayayyaki da dama. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, CSP Abdullahi Kiyawa, shine dai ya bayyana cewa an tafke wanda ake zargi, wanda ake kira da suna Muhammad Isa Haruna, mai shekaru 28, sanye da kayan sojoji. Kiyawa ya wallafa a Facebook cewa wanda ake zargin ya fito ne daga ƙaramar hukumar Dala, kuma an kama shi ne a ranar Asabar bayan mazauna garin Rimaye sun ba jami'an tsaro bayanai kan halayyarsa. Punch ta wallafa cewa mazaunan garin Rimaye sun ga wani namiji na sanye da riguna da ke kama da na sojan ƙasa, nan take suka sanar da jami'an tsaron yankin. Jami'an sashen Bichi suka yi gaggawar tunkari zuwa wani inda suka kama mutumin tare da taimakon al'ummar Rimawa. Kiyawa ya ce, "Al'ummar garin Rimaye, ƙaramar hukumar Bichi, muna godiya, sun yi kukan kura sun kamo ɗan bindiga." Binciken da aka gudanar a jikin Haruna ya sa an same shi da abubuwa masu yawa waɗanda suka ƙara tabbatar da zargin da ake masa. An samu jakar AK-47 wanda aka cika da harsasai guda 30 tare da wasu harsasai guda 79, rigunan sojoji guda biyu, hulan soji guda uku da kuma wasu sauran kayayyaki. Haka kuma an same shi da katin shaidar zama ɗan ƙasa na NIN, katin zaɓe da katunan ATM guda huɗu. A lokacin tambayoyin da jami'an tsaro suka yi masa, Haruna ya amince da cewa ya je yankin ne da nufin isar da waɗannan kayan ga 'yan bindiga da ke ɓoye a cikin jeji. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Ibrahim Bakori, ya yaba wa al'ummar Rimaye da irin gudunmawar da suka bayar yadda suka nuna bajinta. Ya ce wannan ya nuna muhimmancin haɗin gwiwar jama'a da rundunar 'yan sanda. Muna godiya ga al'ummar Rimawa da dukkan mutanen Kano. Tsaro nauyi ne a kan kowa. Inda al'umma dai a yanzu haka dai al'ummar jihar Kano suka bayyana akan cewa tabbas suna nan akan bakansu, za su ci gaba da bawa jami'an tsaro haɗin gwiwa matuƙar inda jami'an tsaro za su dinga yanke wa 'yan bindiga hukuncin da suka dace.